نتكرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام وعلى من والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. أما بعد, yau na so ya zama na mu musayin da za mu samu bakin zaren muƙaddima ta Jawful Fara. Muna cikin wato muna muƙaddima ta Azifa, sai ga muƙaddima ta Jawful Fara. To na so ya zama yau mu samu wajen da za mu yi wa tufkar hanci da niyyar in ci gaba da faɗaɗa shimfiɗar muƙaddimar wannan tafsiri mai albarka a bayan an sallata. Kamar da ni ce mana insha Allah bayan sallah wannan makaranta za ta ci gaba ta tafsirin Alƙur'ani Jawful Fara aljami'u li ashtati tafasiri sukkani thara. To sai na samu wata tambaya daga ɗan uwa wadda muhimmiya ce in ba da amsarta, kuma mu ga gobe yadda za ta kasance da raguwar mawdu'in da kuma wanda muke son sabo a ɗauko shi. Zakara li ba'dhum anna ba'd as-salafiyyati idda'u wujud kitab taqwim al-adillati lis-sam'ani fi kitab tabaqat ash-shafi'iyyah al-kubra lis-subki. Ita ce tambayar da wani daga ƴan uwa yau ya zo min da ita, na kuma mai alƙawarin ya jira amsar ta yau da daddare a zaman mu na yanzu, cewa 'yan salafiya sun ce wannan littafi da na ce babu shi mai suna Taqwimul Adilla da Harrani ya nasabta wa Ibnu Abdul Jabbar As-Sam'ani, wai ya zo a cikin Tabaqatu Shafi'iyya na Al-Shafi'iyyatul Kubra na Taqiyuddin Subki, littafin wai akwai shi in ji Subki. Ga yadda magana ta zo a cikin wannan littafi mai suna Tabaqatu Shafi'iyya. Magana ta zo a juz'i na 3 shafi na 284, inda Subki ke cewa qala ibn Sam'ani fi risalatil Qiwamiyya wa kana sannafaha li nizamil mulki fi taqdim adillati al-imama. Qala ahlus sunnah Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu afdalus sahabati fi jami'il ashiya'i. Wannan ita ce suke ganin wai littafin Taqwimul Adilla ya fito a nan. To shine yanzu zan fara ba su amsa kafin mu shiga mu ci gaba da karatu, cewa bai fito ba, daɗa ɓuya ma yayi. Kuma da sun kula da kyau a muƙaddima, ai sun tabbata na ga wannan maganar, na san ta ba wata ba kowa bace ne. In dai wanda yake maganar yana da ido da kwalli yana iya karanta baki, ya kamata ya fahimci na san wannan maganar. To yanzu bari in bayanin abin da ya sa ma ko ta kanta ban koma ba, na istishhadi da iya littattafan da suka inganta Sam'ani ya rubuta, wanda Taqiyuddin As-Subki ya kawo a cikin Tabaqatu Shafi'iyya. La yahtaju Naqdu hadha az-zali ila akthara min ardihi ala kalam al-Harrani al-mutaqaddim. Abu ne mai sauƙi fito da fuskar rashin alaƙar maganar Subki da littafin Taqwimul Adilla da ni nake magana kansa. Kawai yadda za mu yi shine mu ɗauko maganar shi Harrani, sai mu arzinta kan maganar Subki, sai mu auna, sai mu ga maganar Subki tana ƙarfafa waccan magana ko kuwa ba ta ƙarfafa ta. To abin da yake faɗa shi Harrani a juz'i na 7 shafi 267 a minhajinsa, cewa yayi wa qad naqala ghayru wahidin al-ijma'a ala anna Aba Bakrin a'lamu min Ali. Ghayru wahidin, da yawa shine ghayru wahidin, da yawa ay kasirun shine ghayru wahidin, da yawa min al-ulama'i qad naqala sun ciro. Me suka ciro? Shukran. Me suka ciro? Sun ciro wai al-ijma'a, yin ijma'i na Ahlus sunna ala anna Abubakar alamu min Ali. Ahlus sunna sun ijma'i akan cewa Abubakar ya fi Ali ilimi. Ijma'i ne wannan na Ahlus sunna, wanda an ci Ahlus sunna fi raquni iri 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 sun mu'tazilan nan da a cikin su fa. Ahlus sunna ba suffa ba. Daga ciki ya ce daga wannan suka ciro wannan ijma'i al-Imam Mansur ibn Muhammad ibn Abd al-Jabbar as-Sam'ani al-Marwazi. Wannan imami mai wannan suna na daga ciki ahadu a'immati shafi'iyya, ɗaya daga limaman mazhabar shafi'iyya. Wa takarrara wa zakara afwan wa zakara fi kitabihi, Sam'ani ya ambata a littafinsa mai suna Taqwimul Adilla al-ijma'a ala anna ulama as-sunna al-ijma'a min ulama as-sunna ala anna Aba Bakr a'lamu min Ali. Sam'ani ya ciro a Taqwimul Adilla ijma'in malamai kan cewa Abubakar ya fi al-ilimi, yarda Allah ta tabbata gare su. To, ita wannan magana ga yadda na yi mata ta'akibi a juz'i na 2 shafi na 86 cikin Muqaddimatul Azifa bi qawli, da lafazin da na faɗa gashi a gurin da na ambata. Innal bahisa idza raja'a tarjamata hadha al-alimi Abi al-Muzaffar as-Sam'ani fi jami'il kutub allati tarjamat lahu, mai bincike idan ya bibiyi tarjamar wannan babban malami Abul Muzaffar a baki ɗaya littafan da suka yi tarjamar Abul Muzaffar bima fiha kutub ashab Ibn Taymiya, ciki har da littafan almajiran Ibn Taymiya kamar Zahabi ya yi tarjamarsa a Siyar A'lamin Nubala na 19 shafi 114, ya yi tarjamarsa a Tarihul Islam juz'i na 10 shafi na 529, kamar Ibn Kasir ya yi tarjamarsa a Bidaya juz'i na 12 shafi na 165. Waɗannan duk almajiran Ibn Taymiyyah ne. Tara annahum lam yazkuru min bayni ma awradu min mu'allafatihi kitaban bi hadha al-ismi. In ka duba littafansa duk da suka kawo, ba ka ganin wani littafi mai suna Taqwimul Adilla. Kullu man tahaddasa anhu, duk wanda yayi tarjamar Sam'ani, qad taqarraqa li dhikri mu'allafatihi, yayi magana kan talifansa, duk tarjamar da ta aka yi an faɗi talifai.
Wallati zakaru minha, wani yana wurdi a nan da Allah ya yi a zuci ko masu hira ne a gefe tana raba hankalinmu. Wallati zakaru minha mutarawiyatun baina tis'atin ila 11 kitaban. Eh, to daga saman nan ne nake gani. Wallati zakaru minha, daga dai 9 zuwa 11 ne. Akwai al-islam wanda zakaru fi dabaqati Subki. To a nan a cikin muqaddima na ce juz'i na 5 shafi na 342 a muqaddima galad ne ko in ce tayi na masu ɗabi ne, galiban irin wannan daga masu ɗabi ne. Abin da ke akwai juz'i na 3 shafi na 278 a cikin tabaqatu na Taqiyuddin Subki, a nan magana ta zo. Da al'ansab juz'i na 6 shafi 139, da tabaqatul mufassirin juz'i na 2 shafi na 340, da an-nujumuz zahira cikin juz'i na 5 shafi 158, annahu allafahu bil Islami ko al-islam fi radd annahu shi Sam'ani allafahu ya wallafa wannan littafi mai suna al-Istilam fi radd ala Abi Zaid ad-Dabbusi al-Hanafi, yana yi wani bahanafi raddi mai suna Abu Zaid ad-Dabbusi. Wa yusamma, ana kiran wannan littafi nasa har yau da sunan al-Mukhtasar. Wa min mu'allafatihi, daga talifan Abu Zaidin ko kuwa Abul Muzaffar as-Sam'ani, akwai al-Burhan, akwai al-Amali. Yana da tafsirin al-Qur'ani kamar da suka ce a cikin mujalladi 3. Yana da littafi mai suna al-Qawa'i'u. Anan Ibnu Taghri Birdi yake faɗa cikin An-Nujumuz Zahira ke juz'i na 5 shafi na 159, ya ce shi kitabul qawa'i'in nan kana fi usulil fiqh, ya rubuta shi ne a usulul fiqh. Daga ciki akwai littafi mai suna al-Intisar bil Asar, akwai littafi mai suna al-Minhaj li ahli sunna. Wannan kin ma daga nan ya ɗau sunan wancan shi Harrani, daga littafin Sam'ani din ya ɗauki sunan nasa Minhajus Sunna. Dan gashi al-Minhaj, minhaju ahli sunna sunan nasa shi Sam'ani, shi ko sa yi Minhajus Sunna sunan ma kansa daga gun Sam'anin ya zare shi zaruruga. Sannan akwai kitabul qadar, shine ar-raddu al-qadariyya. Ibn Subki a cikin at-Tabaqat na 3 shafi 283 ya ce yana da wani littafi mai suna al-Awsatu, ba Awsadu ba. Mai Mulla Katib ya kawo a cikin littafinsa al-Kashf na 6 shafi 367 wannan sunan littafin da lafazin al-Awsatu fil Khilaf, amma dai har yana duk littafi ɗaya ne. Sannan ya ƙara wani littafin da a waɗancan na baya ba su ambace shi ba, mai suna Mu'jamu Shiyukh. Ibn al-Imad ya ƙaro wani littafin daban a cikin Shazaratu Zahab mai suna At-Tabaqat, shi ma duk na Sam'ani ne. Ya zo a cikin Shazaratu Zahab na 4 shafi 101. Wannan din na karanto muku bayanin da ne a muqaddima ne, ta yadda na tabbata babu taqwimul adilla, kuma motsin da suka yi daura kansu suka daɗa yi, domin ita jumlar da suka ba baƙuwa bace, na ganta na san da ita. Wanda ma raja'tu ila kitabi Mu'jamil Mu'allifin, Da na koma Mujamul Mu'allifin dan tahqiqi, ta'akkadtu min adami wujudi kitabin mansubin ila Abil Muzaffar bismi Taqwim al-Adilla. Wannan jadwali na mu'allifai ya daɗa haska mun tabbatar rashin samun wannan littafi. Ibn Abul Muzaffar As-Sam'ani ba shi da wani littafi mai suna Taqwimul Adilla. Wajadtu aidan fi kitabi, a cikin littafin Kashfu Zunun an Asamil Kutubi wal Funun, juz'i na 1, shafi na 380, sai na sami cewa zakara kitaban wahidan bi hadha ismi. Anan ya ambaci littafi guda ɗaya wanda yake ɗauke da sunan Taqwimul Adilla, wa nasabahu ila Qadi Abi Zaid Abdullah Ibn Umar al-Hanafi. Shine wanda na kawo muku. Yace marubucin Taqwimul Adilla sunansa Alƙali Abu Zaid Abdullahi dan Umar al-Hanafi, shine marubucin littafi mai suna wannan. Shine abin da ya zo bisa ta haƙiƙi cikin Kashfuz Zunun. Yace walahu sharhun, Taqwimul Adilla yana da sharhi na Fakhrul Islam al-Bazdawi. Har yau Taqwimul Adilla yana da muftasar wanda Abu Ja'far al-Hanafi ya rubuta. Fadalla hadha al-istiqra'u, wannan tantancewa sai ta tabbatar min anna qawl Ibn Taymiyyah, faɗin Ibn Taymiyyah, inna al-allama Abul Muzaffar idda al-ijma' ala alamiyati as-Siddiq min al-imam al-Karrari fi kitabin yud'a bi Taqwim al-Adilla ma huwa illa ihda huzayyat Luqman. Cewa Sam'ani Abul Muzaffar yayi da'awar ijma'i na malaman sunna kaf sun ijma'i kan cewa as-Siddiq Abubakar ya fi al-Imam al-Karraru ilimi, kuma a littafin suna Taqwimul Adilla. Wannan ida huzayyati Luqman zarin ruga ce. Hada huwa ma radatu bi al-Harrani fi ma taqaddama min da'awahu wujud kitabin allafahu as-Sam'ani bismi Taqwimul Adilla. Wannan shine takaitaccen bayanin da ne a can a muqaddima akan da'awar cewa akwai littafin Taqwimul Adilla na Sam'ani. Wal munsifu, mai adalci, idza tatabba'a ma taqaddama min al-bayan, in ya bibi abinda na gabatar na bayani, yara zai ga annani qad zakartu kitaba Subki, zai ga na kawo Tabaqatu Shafi'iyya a lissafi na Subki, har na faɗi shafin da tarjamar Sam'ani ta zo, har ma na faɗi ƙarin littattafan da a cikin littafinsa suka zo, a sauran babu. Na kawo jimlar kutubin lati aurattuha a tsakanin littattafan da na kawo. Wali ta haƙiƙi sidqi ma qultuhu, domin mu daɗa tabbata gaskiyar wannan magana da na faɗa a muqaddima fi adami wujudi kitabin bismi Takwimil Adillati lis-Sam'ani, cikin daɗa tabbatar da cewa babu wani littafi Taqwimul Adilla na Sam'ani, yumkinu muraja'atu nafsul kitabi ko nafsil kitabi allazi qala salafiyya inna ismal kitabi mawjudun fihi. To bari mu kuma komawa cikin Tabaqatu Shafi'iyya mu yi muraja'a ta nutsuwa a waccan jumla da muka karanta wadda suka ce anan suka gano akwai Taqwimul Adilla. Wazalika, ita wannan magana da suka kawo, wato koko muraja'ar da zamu yi a littafin a Tabaqatu Shafi'iyya fi saffa 283, shafi na 283, tara anna Subki zakara hunaka samaniyata kutubin. Idan aka koma nan littafi, Za a ga cewa Subki ya kala tafi guda takwas nasabaha ila Sam'ani, waɗanda ya ce su ne mu'allafatu na Sam'ani. Ya yi ɓangare da ya faɗi mu'allafat ɗin a wannan shafin, ya kawo jumlar mu'allafat na Sam'ani, walaysa fiha zikrun likitabin ismuhu Taqwimul Adilla, wanda duk ya koma zai ga a cikin lissafin littafan nan da shi a Subki ya kawo, ba inda ya faɗi cewa akwai littafi wanda sunansa Taqwimul Adilla, kama za a mu kamar yadda suka riya cewa ya kawo shi. Fagayatu ma zakara Subki, iya abin da Subki ya kawo na daga min kutubi Sam'ani hunaka a wannan shafi ko a wannan tarjama, ja'a ala tasalsulil ati, ga iya abin da shi kansa Subki ya yadda littattafai ne na Sam'ani, iya abin da ya yadda waɗannan littattafai ne na Sam'ani. Na ɗaya ar-raddu, na farko abin da ya kira shi at-tafsirul hasanul malih, tafsiri wanda yake mai kyau mai kuma ainihin ƙayatarwa, shine na ɗaya. Bai da suna ga alama tafsiri, don wannan sifa ce kawai ya bashi, al-hasanul malih. Na biyu ya ce Minhaju Ahli Sunna. Na uku al-Intisar. Na huɗu ar-Radd al-Qadariyya. Na biyar al-Qawadi'. Na shida al-Burhan. Na bakwai al-Awsat. Na takwas al-Mukhtasar. Sannan sai ce ma'rufun al-Mukhtasar, an san shi da sunan al-Istilam, da haka aka san shi. Wa jumlatin lati tadalla biha salafiyya, jumlar da 'yan salafiya suka kafa hujja da ita a cikin Tabaqatu Shafi'iyya fi nihayati tarjama, wadda ta zo ƙarshen tarjamar da yayi wa Sam'ani, mukhtalifatun amma nahnu fi ayya makhtilafin, tai baran-baran, tai daban-daban da mawdu'in da ni nake magana kansa, iyakar baran-baran. Ga fuskokin da suka bambanta tsakanin maganar Ibn Taymiyyah da maganar Subki bisa tasalsuli mai zuwa. Alwajhul awwal, fuska ta ɗaya jama'a, sarraha Subki bi anna kalam Ibn Sam'ani, kamar da shi haka ya kira shi Ibn Sam'ani, shi Subki. Ibn Taymiyyah na ce as-Sam'ani, shi ko yana ce Ibn Sam'ani. To cikin su dai ɗaya yana gyarawa ɗaya. Shi wannan Ibn Sam'ani ke kiransa, wannan kuma yana kiransa Sam'ani. Ja'a fi wannan ba cikin lissafi, ban sa shi ba lissafi ba, shine mahallin magana ba. Ja'a fi risalatin katabaha ila ahadil muluki yud'a bi nizamil mulki. Shi San'ani bai maganar littafi ba wannan guri, da haka ma bai kai magana cikin littafin musannafatu. Yayi magana cewa Sam'ani ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga ɗayan waziran sarakunan Saljuka, wato wanda aka fi sani da Nizamul Mulki, waziri ne daga waziran sarakunan Dimashq Sham, Sa'alus Salajika. Nizamul Mulki sanannen waziri ne da ya shahara. To ai yanzu dai magana ilimin ake ai. Tarjamarsa tana da yawa a cikin littafai na tarihi da suka zo, ma'ana malaman tarihi sun kula da tarjama kansa. Nizamul Mulki sananne ne kuwa. Wa amanatul azri, kuna ji da kyau? Da farko shi Subki magana yake cewa akwai wata wasiƙa da Sam'ani ya rubuta ta ga Nizamul Mulki. Kaga ba magana littafi ake ba. Shi yana ta farko kenan nan mu muna son a dinga iyar da abu yadda suke. Shi da yake malami ne, kaga bai kawo shi cikin littattafai ba yadda Ibnu Taymiyyah ya sa shi, ko in ce da yake mai amana ne. Bisa takadiri a kaddara akwai, me yasa bai sa shi ba a can su tambayi kansu? Ana gani, amma ni na san me yayi shi.
Wannan zan fito musu da shi bambancin Subki da Ibn Taymiyyah. Kun ga bai sa shi a cikin mu'allafat ba, ku duba za ku gani. A can ƙarshe kai magana ya ce wasiƙa ce zuwa ga Nizamul Mulki da Subki ya kawo ta domin mura'atin ada'i ko amanar ada'i. Na ɗaya kenan da Ibn Taymiyyah saba wannan ka'idar muhimmiya. Kuma abin da nake son ku sani, duk wanda yake karamar kiyana yana babba. Ada'i na ilimi ba a malami sassauci akan abubuwan da ka'ida ta tanada ya dinga keta su saboda ko kankantar su ko saboda ana ganin ba a bakin kuma, domin radda yake karama zai babba. Ku kiyaye wannan na ɗaya. Da farko littafin da suke faɗa shi dai bai ce mu'allaf ba ne, bai kira wannan rubutu da aka yi wa Nizamul Mulki da sunan talifi ba, ya kira shi da sunan ne wasiƙa. Ya kamata wani ya je zai iyar da wannan littafi ya ce masa littafi, wannan rubutu ya kira shi littafi, duk gatansa duk shafarsa da mai ya ce wasiƙa yadda rubutu ya nuna. Ga mai bincike, ga mai tahqiqi ya san wasiƙa yake nema ba littafi ba. Amma ko kai ne wa ba yadda za a rubuta wasiƙa ka kira ta littafi. Wannan abu na ɗaya ke. Abu na biyu, li ilmi Subki annar risalata al-khassata la yasihhu an yutlaka alaiha ismul kitab. Wasiƙa da aka rubuta ta take da akwai wasiƙa magamiya kamar risala Abu Zaid Abdullah bin Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaid ya kira ta risala amma amma ce, to wannan za a iya kiranta littafi, amma risala khassa ba a ce mata littafi a istilahi, ba a luga ba. A luga ana ce mata littafi, amma shi ba maganar luga yake ba, dan istishhadi yake, kaga maganar istilahi yake, dole kuma ya bi ka'idar istilahi. Ba a cewa da risala khassa littafi, sunanta risala, wasiƙa sunanta. La yasu an talaqa la ismul kitab hasb al-istilah lidhalika aw lidha hasb al-istilah lidhalika lam yazkurha fi dhimni ma awradahu min al-kutubi. Dan haka da ya tashi fadar musannafat na Sam'ani za a ga bai kawo ta ba ciki, bai kawo ta ba. Wannan ya zo a shafi 283. Wa inna ma zakara fi makanin khasin, ya faɗi ta a rubu daban can a ƙarshen rubutu, shine shafi 284. Khilafa ma sana al-Harrani, sabanin abin da Harrani, fa innahu ja'alaha kitaban, da ya taki cewa yi fi kitabihi taqwimul adilla, ba fi risalatin katabaha ila ahadil muluki, zuwa ƙarshen wasafat na amana na amanar ada'i yadda shi Subki ba. Wannan muhimmiyar nukuda ce ta biyu. Ta uku, la yujadu fil jumlati allati zakara Subki an Ibn Sam'ani ma nahnu bi sadadil khilafi hawlahu. Na yi la'akari da abin da Subki ya rubuta sanda nake rubutun muqaddima, sai na ga nukudar da nake wa Ibn Taymiyyah inkari ma a magana ba ita. Ko da littafi ne, to an ci amanar faɗar abin da babu. Wajibi kan malami zan mai amanar adai. Amanar adai haƙƙin kowa wajibi ce, balle kuma haƙƙin ilimi. Mutum ya faɗi magana faɗa ta yadda ya faɗa, kakka canja. Wacce ce nukudar saɓanin? Huwa da'awal Harrani ijma'a ahli sunna, cewa ahli sunna sun ijma'i. A iya ɗan nawa binciken na san masu fifita imani kan sai na Abubakar suna da yawan gaske a ahli sunna, suna da yawan gaske. Da haka maganar ijma'in nan ni ita ce farjima ta da shi a nukudar ta an ijma'i. Ina mamakin yaushe aka yi wannan ijma'i. Yanzu duk malaman da suke namu da suka ce imani ya fi Siddiqi, waɗannan ba Ahlus sunna ba ne? An musu salbin ilmiya saboda kawai wani abu da babu shi a nasi.
Zaɓi katiƙa ne, ra'ayi ne, duk wanda ya farlanta maka shi ya zo ma da abin da Allah bai ɗora maka ba, fifita wani su kan wani, sai dai wanda nassi ya fifita ƙarara kamar shi Imamu. In maganar nassi za a yi, shi nassi ya fifita shi ƙarara. Akwai yabo wanda zai nuna gamewa amma keɓantacce ne, ƙarina ita za ta nuna. Akwai yabo wanda zai nuna gamewa amma Magami ne, ƙarina ita za ta nuna. Duk wani hadisi, sawa'un har na ƙaryar da ake gaggantawa a muƙabilin na gaskiyar da na yi bayani a baya cikin waɗannan bunudu guda 11 ko 12 da na yi muku bayanin su, wanda shine muhimmancin tarkibi kan fito da nukuɗoɗin ɗaya bayan ɗaya. To har na ƙaryar in Allah da ko an ƙirƙira ko ma ta ɓangaren asbab za ka ga sun nuna ba hadisai ba ne masu gamewa a hukuncinsu, saɓanin na imani. Asbabunsu suna nuna ishara ga umumi. Misali, radda zai ce masa man kuntu maulahu ba za a bi maulahu, sai da bari duk wani wanda za a ja ja a kansa a baya yana gun, sannan ya ɗaga nan sai ce duk wanda yake gun, duk wanda a nan gun nake shugabansa, wannan shugabansa. Kaga ba sababi ya game duk wanda yake gun. Farkon wanda ya masa mubaya a sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umaru suka mai bakhin bakhin laka asbahta maulana wa maula kulli mu'min. Yana littattafan mu ba littattafan shi a wannan jama'a da asani do gaggagar. Saboda haka duk wasu faza'il da za a kawo za ka ga asbabun su suna ko an ƙoƙarin nuna gamewa, sai kaga kaidin su ma a tare da su, ko kuma kaidi a tare da karina, ko kaidi a tare da sababi. Wannan wani karatu ne wanda to kun ga irin abin da ya sa nake ce muku ni ba mutum ne da zan shiga tafsiri salin alin kamar kowa bai da kuke ɗauka. Rintsi da sa ido da ‘yan gaza gani da ‘yan kiɗanki na jiyo da ‘yan ina sarki ya kwan da suke kewaye da waɗannan ke ɓoye suke cuno yara a bayyane, wasu ba ma kazatan su ne su ne kuma. To shi yasa nake ta ba ku haƙuri yadda kuke zato mai kallon kokowa ne ku masu kallon kokowa ne. Ni na san na fara tafsiri irin dagar da zan fuskanta daga malamai, shi yasa nake faɗaɗa ta'arifi da istilahatin da zan yi amfani da su. Na. Oh, na kani? Masha Allah, jama'a an samu ash-shahid al-masmum jika ne gurin Malam Zakiru Sayyidi Ali Khawas dan wajen Malam Zakiru. Allah ya albarka, Allah ya ɗayyaba ya albarka, ya ji kan shahidi ya kuma albarkata wannan jariri, ya raya ya sa ƙaruwar addini da annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. Da ba ta aji wannan. A ciki kalmar da ita ce mahallin rigimar ijma'i ba ita, ba ita. Lafazin da fata na jin wannan lafazin Ibnu Sam'ani allazi aurada Subki jaa haka ga yadda shi Subki ya kawo. Qala Ahlus sunna, Ahlus sunna sun ce. To ai na san akwai Ahlus sunna masu faɗar wannan, ba ƙarya yayi ba, ni ba cikin rigima ta ce Ahlus sunna sun ce Abubakar ya fi Umar, shi ma ba ilimi ya ce ba, ya Abubakar ya fi sauran sahabbai a komai, shi haka ya ce. Wanda wannan ta'abiri ne da zai karɓi tawili iri iri. Akwai tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, amma an san iya abubuwan da ta dammare. Akwai gunda ko zuwa ma bata yi. Cewa afdalu min sahabati fi jami'il ashiya'i, wannan zai iya karɓar tawilat.
Saɓanin a ce Abubakar ya fi Ali ilimi, shi ba haka yake ba. Usulubinsa la yad'u ila kasiri jidal, ba buƙatar wani mujadala. Ahlus sunna sun ce Abubakar ya fi sauran sahabbai a komai. Wannan abu ne da na saba jin sa, kuma a shirye nake da in ji shi, ba wani dalilin jayayya akai, kowa da ra'ayinsa. Domin ba a zo da wani abu wanda yake mai buƙatar a ƙwanƙwase shi lallai ilalla ba. Ina amanar adai tsakanin usulub shi dai ga abin da Sam'ani ce, qala Ahlus sunna, Ahlus sunna sun ce, kun ji maganar ijma'i? Kun ji Subki ya ce, Sam'ani ya ce an yi ijma'i? To ni mahallin rigima ta kenan muhimmi, cewa magana ijma'in nan, saboda na san an fidda malamai da yawa daga lissafin malamai, dan na san su, zan yi lissafi a riƙe tarbi tun daga kan sahabbai. Kuma a sahabban wallahi mafi yawan manyan duk akan haka suke, mafi yawan manyan duk akan haka suke. Ƙwarai. To akwai wanda ma agun su Ibn Mas'ud shine afdalus sahaba. Ƙwarai. Ba a sahabbai ba, a dai malamai. Duba mahalla na Ibn Hazm ka gani yadda ya kawo maganganu har nasibancinsa da masu cewa Abubakar, Umaru ya fi Abubakar, duk akwai su, kuma duk malamai ne, kuma hujja suka ba ko baka dalilin hana su yin magana, ba nafsi ne ya zo ƙarara dole kaza za a ce ba. Shi kuma Ibn Hazm abun sa ya ce mai matan Annabi su ne suka fi duk sahabbai gaba ɗaya. Abun sa aka yake, ya kuma tubba dalilansa, ya rushe magana Abubakar ya ji su, ya ce matan Annabi duk sun fi shi. Abun sa har ƴarsa Aisha ta fi shi. Wannan yana cikin Muhalla, kuma yana istimalin muhallan nan mutuƙa, yana amfani da tafan Ibn Hajar, Ibn Hazm, al-Ihkam ɗin nan, al-Fisal, wannan tafan kusan ma duk irin ta'annutin da ya dinga yi kan magana inkarin fadailin imami, ai duk a nan ya daddibu. Ƙwarai, maganganun Ibn Hazm ne mafi yawa. Wannan kullu kucciyar a fito ta nan ya fito ta nan, duk a maganganun Ibn Hazm ya ɗauko. Inkarin asanidu gun Ibn al-Jawzi ya ɗauko. Duka bai zaɗa wisin da ya da da'awar sanin mantiki da falsafa duk a cikin tafsirin Fakhruddin Razi ya ɗauko. Allah ya ara mana numfashi. Ai in sun buɗe babin za a ci gaba. Kuma da dan me nace akwai ta uku? Zan dinga ja ina faɗa lafazi da lafazi. Magana kaza da kaza duk ba nasa ba ne, yayi hazfin masu su da littafan bai azumi ba ya nasabta kansa. Anan sai na tsame kusan sulusani na littafin. Wallahi azim. Wajen sulusani zan tsame daga minhajin ba nasa ba ne. Daga wasu nasibawan ya cira. Allah ya ara mana numfashi. Ba su ga komai ba, ba su ji komai ba tukunna. Magana na gaba. Abin da yake cikin ta, to ku duba dai muqaddiman nan. Mu tsallake wannan in ɗauko na abun aje. Wane ne ran nan ya je guna na ɗauko mai jadawalin ƙa'imar mawdu'an da na tsara. Su ne zan fitar da muqaddimar Jawbul Fara a kansu. A nan ma na gaya muku nace na samu sun haura 100. Eh? To lallai kafin in gama wannan sun kai 200 ma. Don na cika fuliska 6.5 da mawdu'ai. Sakamakon na ɗau littattafan malaman tafsiri ina bi ina ɗaukan niƙaɗu silbiya da ijabiya. Waɗanda nake ganin zan iya tafiya da su, da wanda nake ganin da matsala, kuma kafin in shiga cikin tafsiri na kamata in bayanin wannan fa'idoji da dalilai na. Kana in shiga cikin a'udhu billahi, bismillahi, alhamdulillah, alif lam mim. To wallahi gaba ɗaya a mawdu'an nan ƙwaya uku na taɓa. Ƙwaya uku na san na sa biro na jawa layi cewa waɗannan na kashe kishirwa ta kansu. Full stop 6.5 na mawdu'ai kawai. Wannan mawdu'an nan sai an shiga ciki kuma wasu su dinga haifan wasu ‘ya'ya su jikoki, jikoki su tattaɓa kunne, haka ake. Al'amarin da ya jawo kamar ga muƙaddima, ku duba ɗan littafin da nake waranji, amma sakamakon faɗaɗa bincike, littafin nan gaba ɗaya nawa yake?
To kama a naɗe shi a isakace da shi. Amma kuna gani yadda ya haifar da ta ɗaya, kuma kowa ya gani ya san babu takallufi, babu tadwili na ta'ammudi a ciki. Mawdu'ai ne muhimmai, kuma ana ijazi mutuƙa gaya da ihala zuwa ga maraji'u ba tare da kawo lafuzansu ba, wanda akwai wani a ce a kawo lafuzan littafin ya zama mujallaji uku ko huɗu, wai a iya na yanzu wanda yake an yi banda wanda ba yi na yanzu, da irin istisarin da ake na kaucewa istishhadi da ihala zuwa ga masadiru, da an bar wannan ana kawo lafuzan, ba mamaki a yanzu ma maganar mujallaji uku ake ko huɗu a hannunku wannan jiɗin. Kun ji wannan? A lafazinsa ƙala Ahlus sunna shine lafazin Subki da ya nasabtawa Sam'ani. Lafazin Harrani shi kuma a minhajinsa ga yadda ya ce, ya ce zakara Sam'ani fi kitabihi taqwimil adilla al-ijma'a min ahli sunna. To ai kun ga ba abin da ya hada wacce magana da wannan. Shi dai bai ambata cewa Sam'ani da littafi taqwimul adilla ba da farko kenan. Wannan shine abin da nake ta ƙoƙarin in gane. Akwai littafi mai suna taqwimul adilla, na ga bai wannan magana ba. Kaga ba dalilin ma zan tsaba ta lokaci kan wannan. Wannan matsalubin babu a ciki. Yana maganar wasiƙa, ni kuma ina neman littafi. Sannan yana maganar ijma'i, shi kuma yana cewa kawai Ahlus sunna, ba kalmar da ta sami kyankyamin magana. Sarran da aka yi na cewa ijma'i, wani jima'i nawa? Nawa ya ijma'i? Sannan lafazin Subki na biyu wanda ya lasafta wa Sam'ani, Abubakrin afdalu sabati fi jami'il ashiya. Eh, haka ya ce, ya ce Abubakar afdalu saba fi jami'il ashiya shine lafazin da ya ce qala Ahlus sunna. Abubakar sun ce, Ahlus sunna sun ce Abubakar ya fi dukkan sahabbai a dukkan al'amura. To kamar da na faɗa muku, wannan amun ne qabilul litakhsis, ba zai daga hankali ba. Irin lafazin shi Ibn Taymiyyah, shi yayi ce cewa Sam'ani ya ce Abubakarin a'lamu min Abi. Me ya haɗa wannan da wancan? Wannan la yaqbalu ayya tafsir, sabanin wancan umumi ne wanda za a iya tafsisi cikin sa, tagliban lil aksar. Ko Alqur'ani akwai shi da yawa da yawa wanda za a ce tagliban lil aksar, dan an san ba kowa wannan hukuncin ya shafa ba, amma nassin ya nuna kowa. To sabanin fa ka ayyana mutum, ka kama suna, ka ce Sam'ani ya ce Abubakar ya fi Ali, Ahlus sunna sun yi ijma'i a cikin taqwimul adil. Me hada wannan magana da wuce? Su ba su san asararu ba ne na zance, ba kuma su ba waɗanda suke kulle su a ɗaki su gaya musu, da suka san faɗa ya fi ƙarfin su, ya su sha kashi suke tura yara su yi magana. Hadhihi al-idafatu wal islahatu hiya allati unkiruha ala al-Harrani. Jama'a, waɗannan 'yan gacce-gaccen da kwaskwari taɓa nan taɓa can su ne abin da nake yawan Musa Musa. Malami zama mai amanar ada'i. Alhamdulillah, kun ga gashi suka ɗauko a shi wanda ya zo ke mun fatawar, na ce alhamdulillah a cikin maganganun da ne, banda sun samu littafin, a maganganun da ne a muƙaddima a da suka ce sun gana canja ko sun gana ƙara ko sun gana rage da maraji'u ga su, ba irin nan Ibnu Taymiyyah ba ka shaci faɗi da ka ya ce ba su ce ba. Nace to ai ni wannan shi take matsala ta da shi, in ya faɗa ka ga littafin sai ka samu ko ya ƙara ko ya rage ko ya ƙirƙira ko ya sauya gaba ɗaya ma, shine matsala. A'a, ka faɗi magana ƙimar ka a koma a ga yadda ka faɗa haka take. Kamar da na sha gaya muku, ba wata riba dan yau ka canja, gobe wani ya zo ya tone asirin ka gwaji, baka ci riba ba. A yau an ga gaskiya ne, gobe an gane ƙarya kake. Ya za ka ce Sam'ani ya ce Abubakarin a alamu min Ali? Bisa da kajirin fa a kaddara yayi waccan magana. Har yanzu kuma ina gaya muku, Ban fa yadda ba ma ita kanta ta Subkin magana Sam'ani ba ce, ita kanta ta Subkin. Mu je gaba kuma. Ƙwarai, ƙwarai, ai magana ce ba tuhuma ba ce, ɗaya ne, kuma zan faɗi dalilai na. Kuma ko Alƙur'ani cewa aka yi a sa ido, manzo Ubangiji cewa na yi muku umarni ku sa ido ku yi la'akari. Da yawa da sigogi daban da ba za su irgu ba. Haka ba wani mai magana da zai magana ba za a yi tadabburi, a yi ta'ammuli, a kaifafa duba, a fahimci ujariha min bujariha, sayyiha min saqimiha, haqqiha min batiliha. Ayyan kana qailuha. Na ɗaya, ma'akhadhi na ɗaya, ya maida kalmar risala zuwa kitab, wasiƙa ya maida ita littafi. Wannan ma'akhadhi ne wanda yasa kwata-kwata na ɗauka abin da Subki yake magana daban, ni abin da nake cigiya game da Minhajus Sunna a sadda na je bincike a littafin daban. Na biyu, lafazin ijma'i da ya tada tsigar jikina, sai na tarar a nan a wannan jumlar da na gani sai na ga babu shi. Na uku, sai kalmar sunan imami gaya wane ya fi wane, sai na ga ba ita. Wane ya fi wane ilimi, domin wannan hasada ce. Hasada ce kawai, ba abin da zai sa mutum ya wannan magana sai bakar hasada. In za a baka mabudin Jannatul Firdaus ka kawo hujjar ka cewa Abubakar ya fi Ali ilimi, ka isa. Amma haife ka. Billahi alladhi la ko auren jatumarka ba daura ba. Balle a samar da kai, balle ka kawo hujjoji. Mu zube sha ƙwarya. Ina da gani. Ba da duk ya kamata mu kishin su duk su biyu. Ba da irin mu ya sada dan kare ɗaya. Kowa da irin abin da Allah ya mai, amma ya za ka haɗa ma magana ilimin imani da na Sayyidina Abubakar? Ina da gani a tsakanin in wanda yake da musu ya fito a ƙasa mu gani, a kawo a zubi a ƙar. Wannan kalmar sai na ga shi a can ba haka ba ne. Na uku, jami'al ashiya'i ya harrafa ta da a alama. Fi jami'al ashiya'i shi ko ce a alama, kaga ba haka yake ba. Ma ne. Na huɗu, wannan wasiƙa ya mata sunan littafi, ya ɗauko sunan mu'allif na wani malami daban ya sa mata. Taqwimul Adilla, na faɗa muku abin da yake cikin Kashfu Zunun, sun yi taƙiƙin waye ne littafin nan. Shi kuma ya ɗauke shi ya nasabta wa wani, kuma duk tarjamar duniya ba mutum ɗaya da ya faɗi wannan littafin. Kuma kawai dan shi ne Ibn Taymiyyah ba za a Musa masa ba. Ganin na da musawa. Har gobe ina nan kan kadami na babu wannan littafin na Sam'ani mai suna Taqwimul Adilla. Mai ganin zai iya kawo, babu shi. Duk mutarjimai sun saba, kai kadai ka ware ka littafi kuma ka kasa tahqiqin ka tabbatar da ga littafin, ina littafin yake. Abu na biyar, idda anna ijma' al-ulama'i ala lam yatasiddiqi ala lam yatasiddiqi min al-imami kan naqala ghayr wahidin min al-ulama. Ga wata kitimurmur cewa malamai sun ijma'i, ijma'in ma gairu wahidin, da yawa sun ciro ijma'i, shi kansa ciro ijma'in da yawa ne suka ciro cewa Abubakar ya fi al'ilimi, da yawa sun ciro kuma akan ijma'i. Ijma'i da shine ba faragin daka babba da yaro a malamai na da da na yanzu duk sun haɗu kan wannan magana, wanda kuma kun san ba haka take. To kuma abin na shida da ya tashi sai ya kawo mutum ɗaya kwal daga wannan da suka ciro ta, shi ma ɗayan ga gwagwagwar da ake ta yi, an ba an tarar ba haka lafazin yake ba. Kuma an ce gairu wahidin kamata ya ka ƙara uku, huɗu, biyar, shida, bakwai aƙalla zuwa 10, musamman kai da aka ce komai ka sani, abin da baka sani ma ba hadisi ba ne. Aƙalla kawo kama 50 zuwa 100 a yawan malaman nan, don mu san da gaske ne ijma'i ne. Haka littafi kamar daga 50 zuwa 100 mu'tabarai da mu'allifai mu'tabarai. Jama'a, summa inna adama zikr ayyi muwarrikhin min al-mubarrizin alladhina tarjamu li Ibn as-Sam'ani bima fihim talamizuhu.
Rashin ambatar mubarizan malaman tarjama masu tarihi a wajen tarjamar Ibnu Sam'ani, har almajiran Harrani kamar Ibnu Kasir, kamar Zahabi, kamar Ibnu Tagani Bardi, almajiran Safadi ne. Kuma Safadi yana itib kamar su Zahabi ne, yana itibarinsa, duk da dai shi Allah ya sa ya fara nutsewa ya ɗago ya bambaro da ire-irensu. A rashin ambatar wannan littafi a tarjamominsu duka, wadda shi ya da'awar cewa akwai shi, to wannan shi ya sa ni tuhumar cewa shi kansa Subki a cikin Ibn Taymiya ciro maganan nan. A gun Ibn Taymiya ya ciro ta, domin kullu ilmin yus'alu an ahlu, ga wanda suka yi takhassusi a tarajum fiye da shi, shi tarajumunsa akan mazhabar Shafi'iyya ne, wannan ko tarajumu amma suka yi, su ne aula da su fi shi wasa'awa gun kawo ɓoyayyun abubuwa da mufradatu, gun su ne mu'tabarai a gurin cirar tarihi, ba littafin Subki ba da ya ta'allaka da mazhabar Shafi'iyya. To cewa shi kaɗai na gani, wanda kuma inda da littafin nan gaske ne, wanda farko za su fara ganin sa gun Ibnu Taymiya su Zahabi ne, ba Subki ba, kaga ba su faɗe shi ba, tare da sun faɗi a tarjamar Sam'anin nan. Wanda za su fara sanin da littafin nan gaskiya ne ko babu shi, su Ibnu Kasir ne, don su ne kusa da shi fiye da shi. Hatta Ibn Tagaribar ɗin nan yana da alaƙa ta kusanci fiye da Subki zuwa ga Ibnu Taymiya. Subki shi mafi ma a galibi abokin rigima Ibnu Taymiya. A gurare kaɗan suka haɗu ciki, sun haɗu a Minhajul Bid'a. Zazzafar ra'ayin Subki na ƙin Shi'a ya sa ya jinjina wa Ibnu Taymiya kan Minhajus Sunna da kyau. Ba ka samun littafin Ibn Taymiya da Subki ya yaba irin Minhajul Biɗa, wanda a cikin maganar nan ta zo. Shi kuma ya muhimmanta wannan littafi. To ni a iya fahimtar da ni tun a lokacin, daga nan ne ma ya tuntuɓe, ya ga maganar nan a cikin da ci gaske ce. Wataƙila saboda mu'asara ya ɗan gyaggyara ta, bai cire ta yadda take a can ba, saboda irin tsamin da take tsakaninsa da shi. Bai halatta ga wanda ya ciro ba, domin abokin husuma ne. Kuma ɗan mata murguɗe-murguɗe don irinmu masu ƙwaƙwa kasu ce ya yi shi a can ya ciro wannan. Duk wanda ya ga irin yaban da yake wa Minhajul Biɗa ya san ba mabu ne sassauƙa. Hajjano ne yana yawan duba littafin, ya kuma karaɗe shi, kuma ya yarda da mafi yawan matsalolin ciki, domin cewa ke wafa bi mujibin raddi, haka yake ce masa. Har sai da ta kai ga Ibnu Hajar al-Asqalani tare da jirgawarsa a can gun a cikin Lisanul Mizan nasa, bayan ya karfafe shi kan ya yadda cewa iyaka ne na same shi kamar yadda ya ce a cikin istifa'i, amma sai da ya aibata shi, sai da ya soki su bikin tare da alaƙar su mai ƙarfi da sulki fiye da su waɗancan. A cikin Lisanul Mizan shafi a juz'i na 6 shafi na 319 ya ce dala'atul raddal mazkura fa wajatu kama qala Subki. Tallan da Subki yayi wa Minhajul Biɗa ne ya jawo ma shi Ibn Hajar ya tafi neman Minhajul Biɗa. Haka magana ta nuna. Na ne na duba wannan raddi na same shi kamar yadda Subki ya tallata shi, haka abin yake. Ya shahara da tallata ne. Ina son gaya muku daga inda na tuhuma a can ya ciro magana. Shi sa wani kwata-kwata ɗauke ta magana ɗaya ce ma wannan.
Tuntuɓe wani yayi ya zo ya buga tuntuɓe da wani. Magana ce ƙirƙirar bai sani bai ɗauko sa a littafinsa. Ƙwarai, saboda waɗanda suke aula da su kawo ta ba su kawo ta ba. Shi ba da hususiyar da za a ce ya keɓanta da sanin wani abu a tare da Ibn Taymiyyah da waɗanda ba su sani ba. Kuma maganar nan sai zama in banda Ibn Taymiyyah ba wanda ya ta. Sai aka samu a littafin da ya yi ta, Subki ya jingina da littafin, yana yawan faɗan littafin. A ina ya ciro ta kenan? To inda wani waje da ya ciro ta ina ne? Ba wanda ya yi ta a cikin littattafai. Za ga suka kawo wannan shafi buƙatar shafi'a shine na nawa a littafin tarjama da na duba. Ka rubuta ta karirin da na rubuta. Na nawa ne? Ana za ka gamar tarajimin littafin tarajimin da na gwaji na karanta kafin rubuta wannan sai kan kai juya. Ba wani littafi da ya kawo ta sai Subki. Taba al-Ibn Taymiyyah. Wanda yau da a ce Ibn Kasir ya kawo zan ɗan yi shakku. Ta ma littafin ya nuna musu saboda na san almajiransa. Kamar ku ne yanzu a ciri wani abu da ya shafe ni a gunku zai fi zama sahihi kan a cira gun su o'o. Wanda su ba zuwa karatu nan su ba, ba yadda suke da ni ba, ba ruwansu da abin da komai na faɗa kuskure ne. To kaga wannan ba dalilin da za a ma tafi binciken wani abu da ya shafe ni a gun irin. Sai na mana wata magana ce da na yi ta, an koma ko ina ba ita, har ku ba ku taɓa jinta ba, kuma amma ana ta haƙiƙin ta gun su o'o. Su suna faɗar to kaga ai za a shakku. Za a ce ta yaya kuka san abin da irin su Malam Maisara, su Malam Nura, su Malam Abdulkadir, ga su nan. Waɗannan ne aula, abubuwan ce ne. Akwai wanda su ne aula sun faɗa, an sai lalle suna da sila ƙarfa da mutumin nan, ta iya wa lalle akwai abin nan. Musamman zai wuya a ce duk su haɗu, saboda al'adar gaskiya wani lokacin wuya ne da ita. Ko da shi malam ɗin ya yi ƙaryar, sai an samu wani a almajiran ya ƙyanƙyamin taki kamar da ta faru. Ta gaba wanda ya ciro magana a cikin su. To amma sai zama na yau na duba tarjamar da Turkiya masa, Ibn Qayyim mai, na ganta, Ibn Kasir mai, na ganta, na duba ta Zabi, na ganta, ta garibar dina. Misali, wannan zai dan bani shakku na samuwar magana ta yuba akwai ta. An koma gidan jiya kenan. To, ana jin wannan? Saboda haka jama'a, sai da ta kai ga Subki ya koka da abu, ba Subki ba, Asqalani ya koka da abin da Subki yayi na zarmewa a yaban Minhajul Bid'a. Ya kunta abin mamaki a yadda tsakaninsu yake, amma ya zarme a yaban littafin har yake cewa na same shi kamar da Subki yake wasawa fil istifa'i. Wajadtuhu kama qala Subki fil istifa'i. Me ke nufi da wannan? Ba littafi ba ne istifa'i, jumlar Subki ce a yaban Ibn Taymiyyah, a yaban Minhajul Bid'a. Shine ya ce wal Ibn Taymiyatin raddun alaihi wafa bi mujibir raddi wastifa'i adrubihi. Magana Subki ce, yana yaban Minhajul Bid'a. Ibn Taymiyyah yayi wa rafidin nan raddi, wafa bi mujibir raddi, da ya cika duk wani wajibi da raddi yake buƙata, Ibn Taymiyyah ya kawo shi a wannan littafi. Wastifa'i, ya kuma cika da wafa da istawfa, istifa din daga wafa'in ne, duk abu ɗaya ne. Azrubihi, nau'o'in raddi duka ya tattaro, ya cika su, bai tawaye ba, imana ya dandaka shi, ya daka shi, ya yi fata-fata da shi, aka yake yaban Minhajul Bid'a. To wannan kalmar ita yanzu na Hajar yake ishara gare ta a nan, wastifa'i adrubihi da Subki ya faɗa shi ne yake cewa wajadtuhu kama qala Subki fil istifa'i.
Lakin wajadtu kasirat tahamuli, sai dai akwai abu da Subki ya kamata ya faɗa bai faɗa ba, shine sukan da yake Subki. Ibn Hajar cewa na samu Ibn Taymiyyah kasirat tahamul, yana yawan farmaki fi raddil ahadith allati yuridu Ibn al-Mutahhir ko Ibn al-Mutahhar. Duk hadisan da Ibn al-Mutahhir ya kawo yana hari ya farmaki kansu, ya kora magana zuwa ƙarshe, wanda ya aibata a kaikaice Subki da rashin ishara da wannan abu da yake cikin littafin. Ha a ƙarshe fito da magana cewa ya yi hari da yawa kan hadisai waɗanda sahihai ne, wasu hasanai ne, sannan kuma a ƙarshe sai ya rufe da ya mai uzuri, wai amma dai ai saboda dogaransa da haddasa mafi yawan abin da yake rubuta da kai ke rubuta wannan ne jan wannan. Ina mamakin addini a haka, wani ya mai da addini abun wasa, ya dinga kasada da aƙidar mutane da tasa, a dinga mana uzuri. Dan me ya dinga girman kan ba zai duba littafi ba, yana tafka kuskure? Buɗe littafi duba. Ba wani uzuri da za a malami dan da aure hadda ya ki duba littafi, ya ta sa ana kifewa, ya kife wasu su kife, ya tuntuɓe wasu su. A ƴan babukan da na tsuntsunto maganganun da na tsunto, na ɗebo kusan hadisi 100 da yawa ta'annuti da zuwa yau kusan 100, amma ai daga baya sun fi ɗarin ba da na dinga cirowa a nan da can a tawalihu na, sai da suka tafi sama da 100, sai da suka tafi sama da 100, har ma'ajinai da yake tara musu. Ina yake dan Umaru dan Fulani, shi yake da hadda. Na ce kaza sai ya ce mun na je 20 71, ce 81, sai na fi sai ga yafi ni gaskiya. Sai na ce to dinga kullum mun, sai na ban mai kirgar yake bi, sai da aka haura 100, kuma ba wai din gilaf ila gilaf na ba, irin inda dai rigima ta sa na bi ta gun gare ga irin muhallin da rigima ta bi ta gun, hadisan da rigima ta bi ta kansu iya su. Yau da kaddar daga farko na bi zuwa ƙarshen littafi. To duk wannan ayi mutum uzuri a cikin ba na samu rakkabar da isnadi, na samu kalbi, na samu ma ya kage, na samu azumi mawdu'ati zuwa Buhari da Muslim, na samu ya inganta a can ya rusa a can, na samu ya ce a nan ya zuwa Buhari da Muslim ba buɗe ba biyu, na samu ya je wani wajen ya ce Allah tsine wanda ya ce ma an yi magana. Duk yana ciki fa, kuma ana mai uzuri kamar alƙalani. Ya jama'a, ba wannan ne mahallin maganar mu ba. Mahallin maganar mu dai na dakkaka sosai kafin in watsi da wannan magana in wuce. Na fahimci ba ma ta da wani amfani ma aya tauna ta a cikin mukaddima. Kawai na ce babu magana, saboda cika ta Allah ce. Fashi ta dinin akwai abubuwa waɗanda banda dole yanzu ba zan tauna su. Kawai na ga wuce magana yafi, domin in na kuskura na faɗe ta to zai zama na kuma amanar ada'i za ta sa sai an yi kushi. Al'amarin da yasa na guje ta gaba ɗaya yadda muka yi da kuwa ba sai na wuce hadisi a rubutu in ce ina sani. Kuma abin da yasa nake faɗa wannan, masu ganin ba na jin nauyin yadda irin wannan maganganun su san dole ce ta sa nake yi. Wallahi a 10 sai na tankaɗe na rairaye in yi biyu in haƙura da takwas. Har ka ga ita wannan magana ɗazu da aka zo mai magana ya zo min tambayar da na ɗauko da buƙatar shafi, sai na ga har lambobi ne da jan biro kan littattafan saboda ta haƙiƙi. Na yi musu lamba ɗaya biyu ku don ta haƙiƙi kar ma su tsallake wani da jan biro tun kuma a wancan rubutun yana nan yanzu a ciki da lambobinsu a kai. Al'amarin da ya sa da na je kan maganar na bi irin hanyoyin da nake bi na gayin ta zai jawo sai na faɗaɗa ne maganganun na cewa tashi wannan magana yana nuna a can ya ciro ta. Ƙwarai. Ba ga mu buga su su ɗaga littafin masu fito da shi in akwai shi. A fito da shi man. Saboda haka jama'a, fasu biki rahimahullah idan mugutarrun bi kitabi Minhaj Sunna zanna minhu bi thubuti adillatihi wa sidqi muallifihi wa kullu ma qara'a al-juz' al-awwala la fiya masani min kitabi muqaddimat al-azifa adraka butlan adh-dhanni butlan hadha adh-dhanni biduni adna taraddudi. Wannan zato da Al-Imam Subki rahimahullah yayi wa Ibn Taymiyyah saboda kawai ya ji daɗin raddin Minhajul Biɗa, an yi fata-fata da Shi'a. Wannan shine matsalar da nake gaya muku, malamai suna tsintar kansu ciki. An da cewa Shi'a shikenan kawai ƙarya da gaskiya duk halal ne a yi. Ka duba irin yaban da yake, ka duba kuma irin da yake mai ta'aqibi kan matsalolin da ba su kai wannan haɗari ba. Amma annan kawai sai ya bi shi, ya ce banza, ya ce banza, ya cika littafi da ƙare ne. Amma ya ce ban littafi abu ɗaya kawai ya soka duk a irin taɓargaza da ɓako da take cikin Minhajul Biɗa, abu ɗaya al-Imam Subki su shine na magana al-hawadisu la mubtada alaha. Eh, ita ce magana cewa halittu ba su da farko, da sai farko da jinsi sai dai da nau'i, farko da nau'i sai dai da jinsi. Tun fil azal wannan ya tafi wannan yanzu. Kamar magana al'arshi, kidamcin al'arshi yana ganinta cewa akwai al'arshi sai dai ba wannan ba ne. Abinda suke cewa tasalsul yake da awar akwai a haƙƙin al'arshi. Tun fil azal Allah ya isuwa ya al'arshi, kenan tun fil azal akwai al'arshi. Tun fil azal Allah ya dora kafa kan kursi, kenan tun fil azal akwai kursi. Tun fil azal madauka al'arshi akwai su. To ita kadai ya soka. Shine ya ce ya kafu Isra sabsaji ya koma kansa. Iya abin da ya soka ce. Amma duk wani abubuwan da suke ciki ya ce istifa'i ne, cika haƙƙin rabbi ne. Sai da sai al'imanin sa bai cika ba, cika haƙƙin rabbi ne. Nana Khadija bata san komai ba sai gado, cika haƙƙin rabbi ne. Ta mutu ba cikakken ilimi, cika haƙƙin rabbi ne. In zuwa ƙarshen wannan gima giman zantuka da sama take rawa, duk cika haƙƙin rabbi ne. To saboda haka kan mu tafi da nisa, ba buƙatar ɓata lokaci kan wannan. Ga mujalladi na biyu nan aƙalla, in ba za ka fara daga na farko ba, mai suna Muqaddimatul Azifa. Ka ga irin zantukan da aka ba ƙage ba sharri, ga guga lafazi, ga yadda aka yi kuma a tsefe magana dukkin gaskiyar ka bi ka ga haka ne. Ala haza tabqa raqabatul Harrani tatal aglali was salasil hatta yasbuta lana, hatta yusbita lana atba'u hadha al-insani wujud hadha al-kitab al-musamma bi taqwim al-adilla. Wala wannan yake tabbata mana wuyan sa yana nan da mari da ankwa, babu ranar sassauta kanta sai ran da aka kawo mana taqdimul adilla na Sam'ani, muka ga inda ijma'i ya zo na cewa Ali a'lam, Abubakar a'lamu min Ali. Sam'ani ya faɗi da lafazin nan yadda ya faɗa, ga littafi ga sunan Sam'ani akai, sannan ya kuɓuta. Ba wani dalili wani banke banke. Abin da ya kawo ada'i, inda yana da amana a ada'i, ya kamata a gan shi kwabo da kwabo da ya faɗa, ba wani make make ana ta an hasaso. Kenan ba bai da amana a ada'i, tunda da hasashi aka gano. Abin da ake kafa hujjar da shi cewa shi ne ke nuna akwai abin yayi daban da shi kuma abin da yake faɗa. Cikin biyun su ɗaya ma ya zama makaryaci. Da fatan jama'a ana fahimta. Eh, taqwim al-adilla talibun Mansur bin Muhammad bin Abdul Jabbar al-Sam'ani isbata yuharriru al-Harrani min quyud al-ikhtilaqi. Isbati ba na rainin hankali ba, a'a, isbati ihtijaji da zai kwance masa marin tuhuma daga wad'i ko ƙagi da ƙirƙira. Wa illa fa'ala shaykh as-salafiyyah al-Harrani alf alf salam. Da duk haka bata faru ba a ilmanci, a to sai dai na ta gaida ake cewa eh indu. Na shida, jama'a, ko mu tsaya nan. Na shida, tunda ya karatu zuwa gobe ne ma za a yi hutu. Jama'a, ga wata muhimmiyar magana. To ai yanzu ba gama ba da amsar magana Sam'ani ba, ko mu ƙyale Sam'ani. Abu na shida da nake cajarsa da shi, kun ga a lokacin ma ban kawo shi ba.
A yanzu zai rizkar da wannan a can ma mukaddima ban tauna shi ba. Dan me? Idan na buɗe wannan yanzu da zan ɗan bincina a muƙaddima a rubutu, fasali zai ɗaukan mun sai ya kwantar da shafi 50. To kaga an taɓa tura, an daɗa tura, amma na tsallake kuma bar ku ji ta nukuda ce muhimmi, kuma na tun a lokacin Allah ya ƙaga ta a cikin tunanina, a ta'aqibatu na, amma na barta dan ne saboda za ta faɗaɗa ita. Nukuda ce wadda dole a ba ta haƙƙinta, ba za ta yi mata shafin mulera ba domin ta shafi ma'aikin Allah. Ita maganar kanta in ka dube ta, malamai sun ijma'i, ita waccan din ta Subkin rahimahullah, ita kantan ai akwai al'amari garnaƙaƙi. Malamai sun ijma'i Abubakar ya fi sahabbai a komai. To wallahi sai da na fidda hadisi sama da 100 sahihi da aka karyata, sama da 100. To wannan ma yake magana shafi 50 ko iya hadisan, balle kowanne sai ka fito da fuskar ihtijajin ka a ciki. Inda wata matsala isnadi an yi masa wani kwale-kwale, sai ka kokare ne zaka gyara shi ka tsayar da isnadin tukun. To irin wannan kuma kun san abin da zai ɗauka. Sai ai yanzu akan maganar abin nan akazibin nan, kuna gani shafi tun daga na 100 da wajen 70 na tafa kusan na 500, mawdu'i ɗaya nake taunawa. To ita wannan nukudar haɗarinta dole na ƙyale ta zan girman ta. Ba an saba misali ala fardu sihhati sudur hadha al-kalam min as-sam'ani. Jama'a, in muka kaddara maganar nan da Subki ya ce Sam'ani rahimahumallahu ta'ala yayi ta ta inganta cewa Abubakar kana abu fi ƙauni Abubakar afdala min jami'i sahabati fi jami'il ashiya'i, hasbunallahu wa kafa. Haba ta ne wannan fa tsarin aka tafi ma za su sa a dinga shakkun mata addini nan kawai kulin kuli fita ne, gauta shirin ɓaci ba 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 ta kanda ba kashi ba kanwa, kawai ka fito ta nan a fito ta nan, kawai rainin hankali ne. Ke shegiyar nan da kika tsefa kanki, eh wa zai sannu sannu ina ciwo ne, maimakon an gama a'a da kana da ina ciwo da kana ciwo da baka in hau gadani sarki ne, da kai sarki ne, da ba kada ma tambari a kada ma tambari, ni ma malami da kai malami, da ba aza maka aza maka ni jaki ne, da kai jaki ne, da ba hauka ba a hau ne, eh ni shirwa ne, da ga da baka gar dan sako a gar dan sako, ba haka ba ne. Sai a ja a ta zama haka ce son su mai da addini. Ga misali guda ɗaya, cewa kawai saboda wata buƙatar rai Abubakar ya fi duk sahabbai a komai. Hadisai nawa muka bindige, da ayoyi da yawa da suka fifita wasu a kansu almar da yawa. A ce Sam'ani kawai ya bugi dan shi ne limamin Shafi'a, ya yi bindiga da duk hadisan nan kawai Ibn Taymiyyah rawaito an bindige su. Wai ne matsayin annabin nan ne ma'ana addini? Jama'a, shi yasa in dai mutum zai karatu sai an zo ana matsalar nan. Mu ɗauko abokinsa sai na Abubakar, sai na Umar, mu ɗauko sifa mafi girman da duk fitinan nan akan kare ta ake, karagar khilafa duk akan ta ake wannan wasanni da nasu da kire-kire da kuce-kucen nan. Maganar kujerar khilafa ce. Abin da ya inganta daga manzon Allah a littattafanmu ba ɗaya na shi'a, nasi daga ma'aiki, khilafar sai na Abubakar ita khilafar da ake tarjima kai ma'aiki na santa ta sayyide na Umaru ta fita sai na Abubakar kwaliti. Nassi ne na ma'aiki. A mafi girman sufar da ake tattuna kanta, annabi ya fifita wani kansa. A gu bakwai Buhari ya kawo hadisa, gu bakwai. Muslim ya kawo shi na 2393 daga sahabbai barkatai da labuza barkatai mabambanta a kalma, maɗayanta a ma'anar kalma. Ga yadda ma'aiki ce, bari mu ɗau na ɗan shi sai na Umar. Eh, ai an ce wai menene mai ɗaki shi da abin da yake faɗa an yi tsakanin bayanin da annabi ya akan abin da aka nuna masa kan kwalitin hilafar biyun nan. Yace bainama ana ala bi'irin anzaqu minha, ina tsaye kan bishiya akan rijiya, in ji baki.
Anza'u minha, ina zago ruwa daga rijiyar. Iz ja'ani Abubakar wa Umar, sai ga Abubakar da Umar sun zo mun. Fa akhadha Abubakar dalwa, Abubakar ya karɓi gugar. Fa naza'a zanuban aw zanubaini, ya jawo guga ɗaya ko biyu. Wa fi naz'ihi da'fun, a cikin zaguwarsa da rauni. Wallahu yaghfir lahu, yana masa addu'a Allah ya gafarta mai wannan raunin ne yawa. Summa akhadha ibn al-Khattabi, dan Khattab ya karɓi gugar min yadda Abubakar, daga hannun Abubakar. Fastajalat fi fastahalat fi yadihi gharban, yana karɓar ta sai ta canja daga guga ta koma katai katai. Eh, garbu kenan. Eh, guga ce da raƙumi ke jawo. Falam ara abqariyan ya fari fariyahu, ya ce ban ga mai ƙwaƙwalwa ba ko abqariyan mai zaƙaƙuri ya fari fariyahu, da yake da himma irin tasa, ƙarfin ja irin nasa, ya dinga jawo ta ba irin jan da Abubakar yake ba. Fana za a yi jawo ruwan nan hatta daraban nasu bi a ɗane, ya ƙosar da raƙuman nan aka ta kafa turaku, saboda raƙuma sun nauyi ba za su iya tafiya ba. A ɗan turakun raƙuma aka kakkafa don a ɗaure su su kwanta su huta, sun yi nauyi da ruwan da suka sha. Ita ce sifar da ake tarjuma kai, kuma duk malaman tarjuma sun haɗu kan cewa maganar khilafa su ce. To kuma dai ba ita bace, ko me da ya fifita shi dai ko ma akan ne yake magana. An ijma'i kan cewa ƙarya ne ita kuma wannan magana. Yanzu wannan ijma'in na arziki ne, ai ijma'i kan ƙarya ta manzon Allah a hadisi zama da ɗari irin wannan nawa ne? Shi abin shi ɗauran kai. Ina cewa wai tsaya, wai anya ko wasu malaman ma sun yi imani da addinin nan a ransu, ba kawai yinsa suke dan sun gada ba, inda duk ta kwana sha ce buƙatar gaban su ko suke biya da shi. Ni wannan shakkun ne shi ne. Magana annabi ya faɗa, yanzu za su ƙaryata shi su wuce kansu tsaye ba wani ɗan. Wani irin ijma'in banza, ijma'in wofi. Afdalu min ashabati fi kulli shay. Ga hadisai rututututu sun fifita wannan, sun fifita wannan, an keɓanci wannan da wannan abu, an keɓanci wancan, an keɓanci, kace duk ƙarya ne. Huwa afdalu minhum jami'an fi kulli shay'in jami'an. Kun ga me yasa ban shiga maganar ba? Haɗi za ta yi wannan. Haka za ta yi Nabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar da zafi ya wasafta shi da rauni sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce mu yadda la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Ko kaka da aka nakara mimma qadaita, daga abin da kace gashi, wa yusallimu taslima, su mika kai. Har wannan yana ciki duk ƙaunar da kake Abubakar. Saka nan bil ahd bi zimam al khilafati wa sif Umar bi quwwati fi zalika, thumma yukhalifu man sammahum al-Harrani bi ghairi wahidin min al-ulama. Annabi ya faɗi magana an ce gairu wahidin min al-ulama sun ƙaryata shi. Eh, cewa an ajma'u ala akawun Abi Bakarin afdal sahabati fi jami'il ashiya wa biduni taraddudin yarmil Harrani bil hadith al mutaqaddim bi dalil anna alladhi yasabu yayi watsi an ji da hadisi ya sani. Ka gani idan na ɗari shi yana da dubunnai kenan. Dan wallahi a irin wannan misalin zan kawo sama da hadisi 100 sama sama. Annabi ya fifita wani a kansa abu kaza a kan kaza, ya fifita wani a kansa abu kaza, ya ce babu kamar wani abu kaza, ya ce babu kamar wani abu kaza, wani babu kamar sa abu kaza, an ce duk ƙarya ne. Cha yake cewa ya nuna Abu Dharr ya ce duk wanda ba annabi ba wannan ya fi shi gaskiya. Cha nake ingantacce ne wannan, irin wannan sun fi 100. Kawai saboda nan sunan da Sam'ani Imamu al-A'immati, Imamu A'immati Shafi'iyya, wanda aka ruwaito gairu wahidin ne wanda suka ijma'i ulama wani haba ba ya kamata mu san me muke.
Mu ba muna gudun mutane ba ne fa a hukace fa, muna bin su da tunani ne fa. In sun kawo hujja haka muke so, in sun kawo hauka mu rabu da su. Bi dalili anna allazi wasafahu bil Imam Mansur bin Muhammad bin Abd al-Jabbar Sam'ani al-Marwazi ahadi a'immati Shafi'iyya qad zakara zalika fi kitabi Taqwim al-Adilla. Ai bindiga duk da hadisai, saboda ya zo a Taqwim al-Adilla marubucin sa sunansa Imamu a'immati Shafi'iyya, su laqabin sa Abu al-Muzaffar, sunansa Mansur dan Abdul Jabbar, kabilarsa Sam'ana, shike nan. Sai muka sauya annabin da Allah ya aiko da wannan kuma. To ƙari wallahi jumlar ƙarshe ta biyo ba abin da ya goya akai na tanaqubi mai ban kunya. Kai fala wannan mun yi shi a baya wa Abubakarin kana bi hadratin Nabi, ai a nan ya goya wannan. Yufti wa ya'mur wa yanha wa yakhtub amama an-nabi wa huwa sakitun yuqirruhu walan takun hadhihi rutbatu li ghayrihi. Yana fatawa, yana kaza, yana kaza, kuma can ya je ce ba ma wai ga annabi ba, waɗanda ma bayan ba ma'aikin suke tare da shi ba za buƙata ya ce ihin domin sun zauna da annabi. To kuma wanda fa aka jejeje ga annabin a raye shi ma da saƙon da abunsa yake shi yake iyarwa. Mutane suna buƙatar ya taya shi iyarwa, sai da ya zama babu shi kuma zama ba a buƙatarsa. Ai ƙarshen bin san rai dole kai ta irin wannan. Don dan mutane sun fi san ransu sun shiga irin wannan kwazazzabo sai mu dakata tasu. Jama'a lokaci ya tafi, lokaci ya tafi. Gashi har yanzu ba mu shiga maganar ma sai da Abubakar, maganar karatun na yau, maganar sai na Abubakar, sai na Umar. Kan guda mu bar ta gobe mu yi ta. Dalili, ni fa hutun nan zan yi shi ne na bai zuwa ta sati 2 ko 3 bai yawa. Hutu ne kawai a gama sallah, a gama yan bukukuwan sallah, mu faɗi rana da lokaci da inda za mu dinga haɗuwa mu ci gaba da tafsiri tsawon shekara. Ta yi ma a duk sati sai mun yi. Tunda saboda uzurai ba zan sa shi ya wuce kwana ɗaya a sati ba. To amma sati ɗaya sati ɗin ane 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 a tsawon shekara kan ta dawo. Za ku ga wasu mujalladai a gefe. Ko yanzu wannan da kuke raina ba, iya abin da na yin nan aka tattare aka fitar abubuwan da na ciccire ɗin nan da wanda na kakkauce wa duk na mayar da su, mujalladi ne fa guda. Allah a yanzu haka kuma mufidi wanda ya san ma'anar ilimi zai iya bi da gwal a bashi wannan bahasin da nake fitarwa. Ba takaddar kuɗi ba, takarda ba, gwal wanda ya san kimar ilimi, muhaƙiƙin da ya san me nake rubuta zai iya miƙa gwal a bashi littafin nan. Suna kaya jama'ar ma'aiki mu taƙaita a nan, dan har yanzu ba ban ga maganar samanin nan ga lokaci yayi ya wuce. Allah kai ne shaida. Muna bayanan nan ne kawai don neman wa addinin mu mafita, ba don mu ci mutuncin wani mutum ba. To me ma shakkar wannan, wai nawa ne daga manyan malamai wanda ta kai ga littafin na yanzu suka tono magana, na guji in magana saboda yadda suke a gona. Inda amsa ta kama dole na kawo ki, kuma dole ne bayanin ga irin abin da ya faru a cikin bayanin su wanda yasa na ga ba zan ni dai ba zan iya kawo maganar goyi bayan ta ba, dan a cikin ta akwai rushe hadisai, kuma ina jin nauyin in kawo ta musu naƙadi. Kuma ta nake kafin mu zo kan Harrani a dai wannan muƙaddimar, ai matsalolin da muka samu a littafin malamanmu su ne suka fi yawa. Manyan malamanmu da ba mu da irinsu, da ya zama dole a wannan gabar sai an bayanin nan cikin girmama muka yi, tare da girman su yana na idan mu babu reɗin farce da ya rabu.
Amma gaskiya sunanta gaskiya. Duk girman malami na abuna ba zai yiwu kai a kaddara ma babu wannan karan da aka yi ma'aiki a babin waƙarna a inna ma yuridu Allah, kaddara ba wannan a gabatar da maganar wani mutum kanta annabi kansa. Wannan ya kamata a tabbata da duniya cewa in an zo wannan wurin kuskure, duk malamin tafsiri ya tsallake ta ya fara da ta annabi. Abda'u bima ba da Allahu bi, sannan ta wannan barbarin ta zo ya zama na ga ta'annutin da ya kuma aka sa ta a farko, aka bi da radiyallahu anhu ne wa annabi ce ta hajji ne yankan shakku da usulubin da kuna jin sa riddan wanda ya ce da manzo Allah ya zo mu mubahala yayi ridda. A tare da haka aka tsare kimar sa idan al'umma ake karɓar musu addini ta kansa. Mi salati ga annabi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Na'am, na'am. Auyo jama'a, mun yi bako daga babban malami daga garin Auyo, limamin Juma'a, Sheikh Malam Abdulhamid Musa Auyo, ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. Muna wa Sheikh Hamid, Sheikh Abdulhamid maraba da zuwa da kuma kyakkyawa addu'a Allah ya maida shi lafiya da ingantaccen lada gwaggwaba saboda girman mali mamatan mu. Allah ka ji kansu. Falamma asafuna na insha Allah ta'ala Allah ya ba mu saboda maki. Wallahi wato malam Sheikh Rabi'u, abin da yake faruwa, ai ita wannan ƙofa albarkar tuntuni na buɗe ta, a buɗe ana ta yi, amma na maka bayani eh dan yana da ɗan tsayi a nan ba zai yi ba. Laqad ibtaga wal fitna wa idh qataltum nafsan yawma tubla fama lahu min quwwatin wala nasir inna anzalnahu la'alam tara. Saboda mantuwa kusan yau ɗin jajibire ne, duk wannan za mu shigar addu'a muna shigarwa, musamman kwamitoci da suka yi ta wato raya dare da rana akan su ga lalle ai an yi tafsirin nan, kusan da kaimunsu da nufin Allah da matsawarsu aka yi tafsiri. Ina gocewa suna taruwa suna matsawa, kuma Allah ya zartar. Suka ci da dukiyarsu, kamar wanda suka kai rediyo aka ɗau nauyi, wasu suka sa fitilu, aka gyara sifiku, aka ƙawata, aka inganta masallaci, aka abubuwa ne. Waɗannan muna sa su addu'a. Ga uwa uba wanda yake ta kawo littafan nan, wanda suna nan fa ina ta jalayi ina kifa littafai a ƙasa, silbi da ijabi. Wani ya kifa silban, wani ya kifa ijabi. Sadda aka jo tafsiri na bubbuɗa su, to fa a nan kuma jawhul faransi ta karɓa. Eh, allazi fi kullu saidi jawful fara aljami'u li ashtaji tafasir sukkan sara. Daga ya jama'a muna shigar da waɗannan masu hidima, wasu ma ba a san su ba, to amma duk Allah ya san su da kowace irin nau'i na hidimta wa wannan makaranta mai albarka.
Da tafiyan nan tamu ta Ashabul Kahfi warraƙimi mai albarka, da dukkan tafiyoyin namu baki ɗayansu, da mu'assasatu namu baki ɗayansu, da rubuce-rubucen da ake da wanda aka yi, Allah dukka shiga cikin abu. Allah ka ninka ladan masu ƙoƙari, ka ba su himma, ka ƙara musu kuzari a gun ɗa'arka. Ka tsare mu taɓewar duniya, ka kiyashe mu nadamar lahira saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka ji kan mamatan mu, mu yi masa lafiyar mu, ya shafi ya mu'afi 12. رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما واشفنا وعافنا ظاهرا وباطنا من كل ما فينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.